Kamar yadda kuka sani dai, muna muku barka zuwa wannan ma'aikata da kula da ilimi mai zurfi a cikin wannan jiha ta Kebbi. Bayan wannan, muna son mu shaida muku cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, ya biya kuɗi wajen miliyan 585 da 'yan kai ga ɗalibanmu guda 100 da ke karatu a ƙasar Indiya. Kowa abin sanin ku ne, mai girma gwamna mailimanci ne mai kula da ilimi, ba ilimi ɗaya ba, da kowane fanni na al'amuran mutanen jihar Kebbi a wannan jiha. Mutum ne wanda bai wasa ga al'amarin abin da shi harkar addini, harkar ilimi na kowane fanni. To, a bisa ga wannan ne da muka kai wannan abin nan ƙorafi na biyan wannan kuɗi na yaran nan, kai tsaye ba da approval, kuma ya ba da kuɗi kuma a biya musu ci gaba da karatunsu a can ƙasar Indiya. Bayan wannan kuma akwai 'yan Egypt, su ma kansu muna nan muna process. Da Allah ƙaddarci mai girma gwamna ya dawo, shi ma za mu kai mishi. Muna ɗalibai 25 a can ƙasar Misira, suna karatun sashen nursing da kuma sashen medicine. Insha Allah yanzu ma da ya dawo za mu kai mai. Allah ya da muna fatan mai girma gwamna kai tsaye shi ma zai ba da approval domin a biya musu karatunsu cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Mai girma gwamna ya biya kuɗi zunzurutu miliyan 585,416,690 domin a biya ma yaro 100 da ke karatu a Indiya. Fannoni da